Allah ta'ala barkatu. So kamar da kuke gani, insha Allah a cikin bidiyon mu ne za mu yi takaitaccen bayani akan menene airdrop da kuma dan takaitaccen bayani da muka ce takaitacce za mu yi shi ba da zurfi ba, don idan muka tsawaita bidiyon ma zai yi yawa. So da haka kafin shiga cikin bidiyon, da Allah ku taimaka ku yi liking na bidiyon namu, inda hali ku share. So za mu yi bayanin theory din menene airdrop, sannan kuma za mu yi shi practical, za mu dan gudanar da fundamental analysis wajen gane wasu project da a yanzu haka aka kawo mana su muka yi airdrop ɗinsu. Wato zan ɗan koya mana hanyoyin da ake bi wajen fundamental ɗin duk token da aka ce ma yau gashi akan blockchain kuma ana airdrop ɗinsa. In dai ya zo an launcha shi, ko an fara kasuwanci ko ba a fara ba, don Allah da in ka tsaya ka kalli bidiyon nan za ka koyi yadda ake masa fundamental a gane airdrop yana da kyau ko ba shi da kyau. Sannan kuma a taƙaice zan ba mu theory ɗin airdrop, abin da ya kunsa. So kamar dai da muka sani, a taƙaice dai, a taƙaice kamar da ce a taƙaice, wayannan su ne types of airdrop da muke da su guda huɗu, wanda kuma insha Allah yanzu zan mana bayanin su kowa ya fahimta. Na farko akwai testnet airdrop. Akwai abin da ake cewa airdrop na testnet. Testnet airdrop shine wata hanya ne da idan project suka kirkiri project ɗinsu, team suka kirkiri project ɗinsu, misali suka kirkire shi da blockchain nashi na kanshi, idan suka gama haɗa komai da komai, to sukan yi testnet. Testnet ɗin nan shine za su ba kowa dama ya je ya buɗe wallet ɗinsa, ya connecting da website ɗin wannan blockchain ɗin nasu. Sai je ya yi connecting, za su tura masa wannan coin ɗin. Yana yin connecting, za su tura masa wannan coin ɗin akan wallet ɗin, sai ya dinga tura shi a wata wallet, kun gane ai, ko ya je ya dai wani activities da shi na gwadawa, transfer, turawa da abunan, kun gane ai, ya wasu activities da su, wanda gashi nan zai ga coin din da kuɗin shi da komai, amma kuma menene, na testnet ne, ba za su yi amfani ba. To za a baka dama ku dinga transferring wa junanku. Idan ka buɗe za ka yi transfer ma wani, wani ma zai transfer ma kai, komai in yana tafiya successful. To wannan aikin shi ake cewa testnet airdrop. Bayan an gama irin wannan, sun zo shi launching, duk wallet da ta yi wannan testnet, ta participating a wannan testnet din, za ga suna distributing mata token din. Sai kuma type na biyu shine ake cewa mainnet airdrop. So mainnet airdrop shine wani types of airdrop da ake yi shi kuma bayan an yi launching din coin. Bayan an yi launching, za a ba ku dama ku zo ku yi wani participating na wani activities akan project din. Kamar misali a kwanan nan akwai airdrop din da muka karɓa, wanda kusan za mu iya cewa retroactive mainnet ne, wanda za ka kalli blockchain, za su ce ba za su ba da airdrop ɗinsu ba sai wanda ya taɓa yin amfani da blockchain ɗinsu, ya sai coin ko ya siyar, ko kuma ya je minting NFT. Ka gane ai, in suka ce suna mainnet airdrop, daga launcher wannan za ka je ka duba wani NFT a kai, ka siya ko ka siyar, ko ka sai coin ɗin ka transfer shi zuwa wata wallet ko wani abu haka. To idan suka tashi inda rabanka, wannan airdrop ɗin shi ake cewa mainnet retroactive mainnet airdrop. So wannan airdrop ɗin shine wanda zaka ga kamar irin shi Arbitrum suka yi. Da suka tashi Arbitrum, da suka tashi raba airdrop ɗinsu, sai suka duba wallet ɗin da take participating akan airdrop akan Arbitrum network, tunda dama sai da suka fara launch network ɗin kafin suka zo suka yi launch coin ɗin. To suka tashi rabawa, sai wallet ɗin da ta taɓa trading ɗin Arbitrum token sannan aka bata. Kaga ta yi participating mainnet airdrop ɗin. So wannan shi ake cewa mainnet airdrop. So na uku kuma shine mining, wanda yanzu mutanen mu suka fi ba da ƙarfi akai. So mining process ne da kuka sani a tun farko ake yin sa a tsarin abin da ake cewa, me zan ce maka, wanda ake neman dai wasu kayayyaki kamar irin su kwamfutoci, power supply na NEPA da sauransu, ake haɗawa a sai booster da waye-waye a dinga mining, kafin daga bisani irin project su suka kawo mana mining din a waya, akan waya. So wannan shi ake cewa mining, wanda zaka je ka dinga tabawa ko kuma ka jona abunan ɗinka na mining ta dinga tara maka wannan coin ɗin. So haka tsarin mining na airdrop mining yake. Sai kuma referral and point system airdrops. Wannan wani tsari ne wanda zaka kalli project idan suka kawo shi kuma suna yin airdrop nan ne ta hanyar neman community. Mun gane ai, kamar yanzu zaka ga wani airdrop din, zaka ga an ce kana zuwa kai sign up ne, kai sign up. Idan ka sign up, ka sa Gmail ɗinka, idan ka sa Gmail ɗinka, direct za su baka coin ɗin, sannan za su baka referral link ɗinka ka gayyato wani. Kun gane ai, duka wani yana cikin referral and point system, wanda zaka ga wani kuma za su ce ka je ka Telegram, ka je ka yi following ɗinsu, ka yi waye waye ɗinsu, ka yi waye waye ɗinsu, task kenan da ka yi musu wannan aikin. Sannan in ka gama kuma za su baka referral link ɗinka ka gayyato musu wani.
So wannan shine tsarin airdrop na huɗu wanda a taƙaice nake muku wannan bayanin. Akwai wasu system na airdrop, sabbi sabbin tsari da aka kawo a yanzu haka, ana nan ana gudanar da su akan network. Kamar misali, akwai wani airdrop da zaka ga ana yi akan Twitter kawai ake yi. Project za ga sun launch shi, bayan sun launch shi ce za su airdrop, sai su posting, sai su ce kai dropping din coin ɗin yana kan BNB, su ce kai dropping ɗin BEP20 address ɗinka, sannan kai liking, kai retweeting ɗin posting ɗin, sannan kai tagging mutum kaza, sai su ajiye maka. Duka da yana under kamar za mu ce referral program ɗin ne, tunda kamar shi ma an ce kai tagging mutum kaza, sannan kai musu retweeting, kaga kamar kana gayyato musu wani ne kafin su baka wannan airdrop ɗin. So wannan shine ƙananan types of airdrop da muke da su a taƙaice kenan. Akwai different method da ake airdrop wanda wayannan sabon hanyoyi ne za ka samu da ilmance. Wayannan hanyoyi hudun su ne hanyoyin da ake bada airdrop. So insha Allah a cikin bidiyon nan, kamar yadda na faɗa, za mu ɗan gwada fundamental akan wasu project da muka ɗan yi kwanan nan. Na farko, akwai project ɗin da na zo na kawo mana shi, wanda a yanzu haka project ɗin tun da na yi participate ma ban ƙara komawa na saurari project ɗin ba. Idan muka je cikin group ɗinmu za ku kalli project ɗin. Ok, like kaman barin koma can group ɗin dan ba za a samu kayayyaki dai ba. So ga airdrop ɗin can. So I think wannan airdrop ɗin ne ko? Eh, gashi nan. So wannan airdrop ɗin ne na ALT token. To wani token ne shi kuma wanda aka launch din shi akan Ethereum network. Yanzu haka token din an sa shi a manyan exchangeoji different. Ranar yaushe ne ina ganin aka launch din shi, ya ɗan daɗe. So wannan launching ɗin da aka yi, sai a lokacin su project ɗin, a ranar da suka yi launching ɗin, a ranar suka yi distributing ma participators na airdrop ɗin nasu. A ranar suka raba airdrop ɗin waɗanda suka gama ga waɗanda suka yi participating. So su kuma wayannan project ɗin sai suka kirkiro nasu airdrop ɗin, suka sa masa suna da suna da komai da komai. Zaka kalli har logon wancan airdrop ɗin, gashi na ALT layer. So zaka kalli kaman wancan project ɗin ne suka ta samu wahala, duk da cewa na ce muku ba bincike ne akan shi ba, ni ma wani ne ya samu. So wanda kuma yana cikin group ɗin nan ina ganin shi ma wanda ya samu. So idan kuka duba, mun shiga mun yi participating a ciki, zaka ga wannan har Telegram ɗinsu zaka je ka, kun gane ai. So amma daga ƙarshe da na zo na samu zama, hanyar da na fara gudanar da fundamental a kansa shine na zo ne clicking ɗin website ɗin haka. Da ne clicking ɗin website ɗin, da ya je ya buɗe min, sorry, wataƙila ma link ɗin ya daina aiki, oho. So da ya je buɗe min, sai na je na shiga website ɗin Telegram ɗin coin ɗin, sannan kuma na rasa Twitter handle ɗinsu. A tun ban ga Twitter handle ɗinsu ba. To sannan kuma sai aka ce mu ai coin ɗin yanzu haka ma an yi launching nasa a Binance. Shi kansu wanda ya bani ɗin ma ya ce an yi launching nashi a Binance. In ce to magana ya ƙare ai, tunda an yi launching ɗin shi a Binance, bari in je in ƙare abu nan ɗin shi. Process ɗin da na bi shine ALT sunan coin ɗin, sai na je cikin Binance ɗin da aka ce an yi launching ɗin coin ɗin, sai na cikin Binance ɗin, sai na yi searching ɗin sunan coin ɗin. Da na yi searching ɗin coin ɗin, ya fito haka, kun kalla ALT ko? So ga coin ɗin nan, za ku kalle shi nan, sai ka taɓa kan shi. So idan ka taɓa coin ɗin, ko ma a wace exchange yake, to idan ka taɓa coin ɗin, sai ka scrolling, sai ka zo nan gurin da aka saka info, sai mu buɗe shi. So kaga ALT layer, ga sunan, kaga da same time har da ɗan logon. To kaga tunda an ce min wannan ɗin token ɗin ne, to ai akwai hanyoyin da zan bi in gane eh wannan ɗin sun yi airdrop ko ba su ba. Na farko, wayancan tunda suka ce website ɗin coin ɗin suke airdrop, to zan bi yanzu link ɗin website ɗin coin ɗin, gashi nan official website ɗin shi. So idan na bi, sai in kalli ya ana airdrop ɗin ne ko ba a yi. So kana shigowa a wancan lokacin zaka ga yawwa, gashi nan the same time abin da suka faɗa. Ka gani, da official site for all layer airdrop season 1 is now live. So abin da suka rubuta fa kenan, the claim button will be enabled 9 o'clock. Kaga nan suna maganan claiming ne, wanda za su karɓa ne, kun gane ai. So ana cikin karɓa, so a lokacin kenan. So da na zo sai na kalli website ɗin na, ai ba iri ɗaya ba ne da wancan. Sai na ga website ɗin nan ba iri ɗaya ba ne da wancan. So abu na farko da na fara dubawa a nan, a can na bi Telegram account ɗin su, na je na kalli Telegram ɗin su. To sai in ce bari in nemi Telegram ɗin shi ma wannan project ɗin, na je na kalli dan ɗaya ne da wancan ko babu. Ka kalli wannan, har fuskokin team ɗin project ɗin gashi nan, komai da komai ya fita, mun gane ai. So wannan shi ake gane project mai kyau. Sai in zo nan gurin, gashi nan Twitter, ga Telegram, ga komai. Da na bi nan gurin ya kai ni cikin Telegram ɗin, sai na kalli, kun kalli, bari ya ɗan abu nan. So Kun kalli, so ga Telegram account ɗinsu. Kun ga Telegram ɗin, kun ga abin da suka saka, channel ne ma, kun ga mutum 9,900 ne akai. So at least kenan. Sai na sake bin Twitter. To at least za ka bi wannan gurin. Idan ka zo nan gurin ka shiga cikin Telegram, za ka iya tambaya. Idan channel, idan group ne, za ka iya tambaya shin suna yin airdrop ne, za a baka amsa. Kun gane ai? Wannan shi zai fara tabbatar maka da eh, suna airdrop ko ba sa yi. Idan ba haka ba kuma, ka bi kan Twitter, za ka samu posting ɗinsu akan Twitter wanda suke magana akan airdrop ɗinsu da suke yi. Kun gane abin da nake nufi? So wannan shine at least. Yanzu idan kuka duba, in ka zo kan Twitter coin ɗin nan, yawwa, so daga nan ma sai ka duba wancan ɗin da aka saka maka yana da Twitter. Idan yana da Twitter, ka shiga website ɗin, to ya kamata ka kalli website Twitter shi, follower nawa ne da ita. Kun gane me nake nufi? Follower nawa ne da Twitter nan? So follower nawa ne da wannan Twitter account ɗin? Sannan idan ka zo kan na shi wannan token ɗin, shi ma sai kai considering da follower nawa ka gani akai. So kaga daga nan zaka yi detecting din cewa yes, wannan website din shine wancan. Kun ga yanzu wannan website din kusan Twitter follower 600,000 da wani abu, ga suna da golden tick, sannan an kirkire shi 2022. To kaga sai ka koma sai ka yi comparing da wancan website din da ka shiga, yaya Twitter sai yake. Kaga daga nan zaka fara gane cewa eh, wannan coin din da kake neman shi ka shigo. So daga nan, bayan nan gurin da na je na sake dubawa, sai na kalli bambanci Twitter daban, Telegram, duk ba abin da ya haɗa su da wannan coin ɗin. Sannan wannan coin ɗin, bugu da ƙari, wanda yake kan Binance ɗin, ku duba ku gani, bari mu ɗan yi back, za ku kalle shi yana kan Ethereum ne, akan Ethereum aka yi launching ɗin shi. Sannan shi kuma wancan, idan ka je ka duba, za ka kalli akan BNB Smart Chain suka yi launching ɗin shi. Kaga ta hanyar da suke ganin kowa zai iya participating kenan. Idan ka duba, za ka kalli akan Ethereum aka yi launching ɗin shi, akan Ethereum network aka launching ɗin shi. Domin nan gurin blockchain explorer ne, za ka taba, za ta kai ka kan network ɗin explorer scan. Ka gani, Etherscan, kaga akan network ɗin Ethereum. To ya wancan kuma yake kan BNB? To idan ma project ɗin yana kan network biyu, to ga hanyar da za ka yi ka gane. Sai ka koma misali cikin CoinGecko. Idan kana da CoinGecko, sai ka koma cikin CoinGecko ka. Misali in ma yana da network biyu kenan, suna yin na airdrop ne amma akan BNB. Misali sai ka koma cikin CoinGecko, sai ka yi searching ɗin shi. Kun gane ai? ALT ko? Gashi nan, sai ka taba. So idan ya fito maka akan CoinGecko ka, sai ka yi scrolling, sai ka kalli ya network nawa yake kai. Idan ya nuna maka yana kan network biyu, to sai ka kara bincike. Kun gani? So idan ka duba, gashi nan an nuna cewa yana kan network guda biyu. Idan ka duba, inda network ɗaya ne, zaka kalli logon anan. To sai ka taba kan wani abun. So idan ka taba haka, za ku gashi yana kan BNB Smart Chain. Kun ga yana kan BNB Smart Chain, sannan kuma yana kan Ethereum network. To alhamdulillah. To abin da za ka yi a nan gurin, sai ka zo sai ka kwafi contract address ɗin shi, sai ka je can wancan website ɗin, shi ma ka nemi contract address ɗin wannan coin ɗin da ake maka airdrop ɗin. Idan ya zo ɗaya, to wannan token ɗin ne, amma idan bai zo ɗaya ba, ba shi bane. Allah sa kuna fahimtar abin da nake faɗa. So wannan da kaɗan daga ciki kenan. So zan koma mana na wanda muka yi participating yau, wanda a na yi muku bayani shi. Kun gan shi nan. Shi ma idan kuka duba, ga shi nan, da bot ne za ka shiga kai participating. Kun gan shi nan. So idan ka shigo, za ka yi participating, za ka yi following din wajen account, wajen group biyar ne ko shida suka sa, mutum zai je musu following. Sai ka yi musu following, ka je kan Twitter ma har kusan guda biyu. Kun kalla? So ku duba wannan, duk sai ka je, wannan shine task din nasu, duk sai ka musu joining din wayannan account din. Kaga community suke nema. So suna tara community ta wannan hanyar, sannan kuma suna ba da referral ga duk wanda ya gayyato musu. Kun gani? So da farko abin da zaka fara yi, shi wannan token din, tunda an ce yana da Twitter, bari mu gani ina Twitter nan shi. Bari mu ga, ina zuwa. Sai ka nemi handle din da yake da Twitter. Yauwa, inda aka nuna Twitter shi, sai ka je ka shiga kan Twitter nashi dan ka duba, ka dawo kai comparing ta wannan token din. Misali bari in zo farko. So kun gan shi nan. So bayan na gama, gashi sun ce ga follow our Twitter su, sai mu je mu duba Twitter nasu. So yanzu ga Twitter nasu za ta buɗe mana. Sai ka gani, kana zuwa ma kawai an saita maka. Kaga ga Twitter nasu. To abinda zaka duba a nan gurin, ka duba following wannan Twitter handle din. Kaga follower 93,000.
Kaga ba sa following ɗin ko'ina. Ga kuma 2022 aka creating wannan Twitter account ɗin. So ga komai da komai. Sai ka duba kuma posting ɗinsu, posting nawa aka yi akan wannan Twitter handle ɗin. Ka kalli posting 10 aka yi, gashi nan daga sama. Mun gan shi nan, posting 10 aka yi akai. So kaga kenan yanzu na gane wannan Twitter handle ɗin, posting 10 aka yi akai kwata-kwata, kuma an ƙirƙire shi abunan 2022. Kana sani, kana gani wannan, ka san content ɗinsu aka goge aka saka sabo. Inda zaka bibiya zaka kalli duka posting ɗin, ba za su kai wani, ba za su daɗe ba. Ka gani, duka posting ne za ga 19 hours, 2 days, 3 days haka. So idan ka zo nan bayan ka yi detecting ɗin shi wannan Twitter handle ɗin, so abu na biyu sai ka je kuma gashi nan promote YY ɗinsu, wani posting da suka yi, aje a yi tagging, a yi abin ɗinsu. To abin da bawan Allah ne ya ce mun, ko kuma idan ka shiga ɗaya cikin, za ka ƙara da shiga cikin Telegram ɗinsu. Za mu so ka shiga cikin Telegram ɗinsu. To Telegram ɗin kaga har kusan guda nawa ne. To akwai chat wanda suka bada dama a chat, sai ka shiga, kana iya duba su duka ɗaya bayan ɗaya. So idan ka duba a nan gurin, za ka kalli akwai mutum 11,840 da wani abu. So abin da za ka fara tantancewa shine wannan dai ya yi kama da gaskiya. Idan aka samu mutum 11,000 a Telegram group, to this ya dai actives kar su zama wanda suke online, kar su zama sun kai rabi. Kun gane ai? So haka ake so a gani. Kamar nan yayi kama da mai kyau, to amma sai ka duba wani irin chat ake a ciki. So yanzu tunda muka shigo nan, ku ga chat din da ake. Kun ga daga hi sai hello. Kun gani? Kun ga yanayin chat din ko? "Good morning everyone, I am new here." So ka gani, sai hi, sai hello. Kun ga? So menene sirrin ko kuma me ya kawo haka? Tunda dai wa'annan dai ba bot ba ne, dukkan alamu ya nuna mutane ne. To abin da zaka yi anan, kai ma sai ka gwada comment. Akwai abin da zaka detecting. Bari mu gani. Ka kalla? So kana tura comment, kaga sun goge, kaga sun goge mu. "Your message contain words listed on blacklist." Ka kalla? Ka gani? Yanzu sun sa wani bot wanda ba za ka yi rubutu ma ya wuce word biyar ko shida. Idan ka saka all, akwai kalmomin da suka sa wa bot din, duk wanda ya sa a group din a goge kawai, bot din ya goge. Yanzu kaga na ce "all of you", kaga na ce gaba ɗayan ku. So maybe yanzu sun saka irin wannan kalmar a ciki, sun saka cewa, bari in saka dariya. Kaga wannan yana mamaki ya aka goge abin nan. To sannan kuma ku duba, idan kai comment, sun saka countdown wanda baka yi saka sakin comment ba sai bayan minti 5. Kaga tun daga nan ya kamata ka fahimci me ake nuna maka a nan gurin. Tun daga nan ya kamata ka gane. Ka gani? So yanzu ban isa yi comment ba sai bayan minti 5. Kaga yanzu ba za a yi chat ba, ba wanda ya isa ya faɗi ra'ayinsa ana. In kai rogon rubutu ma da wata kalmomi an sa, bot zai goge. Sannan ya goge shi din kuma, sannan bot din zai goge wannan rubutun nasa at the same time. So wannan shine abin da zaka fara detecting. In dai group na gaskiya ne, ba za ka kalli irin wayannan rashin gaskiyan ba. Kun gani? So ku duba wannan ɗaya group ɗin nasu shi ma. So bari mu koma wancan ɗin. So wannan, so abin da nake so, wannan shi kuma wannan ya cika. Ya za a yi a ce project yana sabo matakin presale, a ce wai har ya samu memban da ya cika group ɗin Telegram? Kaga wannan ba sai an gaya maka bot aka cika wa group ɗin nan ba, bot aka sa suka cika group ɗin nan. Yanzu idan kai joining, ɗazu da ni joining ya cika, ɗazu da ni joining ya cika, ba dama kai joining. So a yanzu ma zaka ga ba daman mutum ya joining, gashi nan. So ka duba dai ka gani, shi ma kaga chat din ba sa barin mutane su yi magana. Kaga yanayin chat din. To ko coin ne wannan wanda yake trading, ka zo zaka sai shi, ka zo Telegram din shi, ba a barin mutane su faɗa abin da ransu yake so, to ka fita daga harkan wannan project din. So idan ku duba za ku ga wannan da kai ka san ba yanda za a yi wannan project din ya tara wannan community, kawai bot aka cika akan group din. So wannan shine abu na gaba da zaka yi detecting. Sannan kar ka manta, kaga yanzu mun ga Telegram account na wannan project din guda biyu, ɗaya 11,000 da wani abu, ɗaya kusan 200,000 cicif. To yanzu wancan project din kuma an ce mana yanzu haka ma yana kasuwa. Dan yanzu hakan nan, mai sunan coin ɗin? ALT ko? Bari ga sunan project. Me sunan project din nasu ne? Bari gani. So bari mu ga sunan project din, Matix. So Matix ɗin nan, tunda an ce an yi launching, to yanzu za mu je mu neme shi a CoinGecko ashe. So za mu je CoinGecko mu binkita Matix ɗin nan.
So sai mu binkita shi. Idan da gaske an yi launching nashi, za mu gani. In ma ba a yi launching ba, to so an ce kuma coin din ma an yi launching din shi already, yanzu haka yana kasuwa. Haka zaka ji an ce ma ai coin din ma yana kasuwa, ka je kai participating din shi, ana baka, zaka iya sayarwa. Kun gan shi nan? So wannan shine coin din. In kuka duba logon ma kuma na wancan coin din ne, the same thing suka ɗauka. Kun gan shi nan, Metis. So idan ya buɗe mana shi ma za mu duba ga farashin da yake kai, sannan mu duba kasuwannin da yake ciki kafin mu je da nisa. Sai mu duba kasuwannin da yake ciki shi wannan Matic din. So idan muka dan tsaya ya dan gama searching, za mu gani. So kun ga wannan shi Matic din yana cikin exchangeoji daban-daban irin su OKX, Bitget, su waye-waye. So kaga yanzu wannan project din, sai ka ci gaba da bincike akan shi. Sai mu ɗan yau ƙasan nan, mu zo mu kalla akan wani network shi wannan Matic din yake. Idan muka zo nan gurin, za ku kalli akwai alamar yana kan network sama da ɗaya. Sai ka taɓa wannan gurin, shi zai baka dama ka kalla yana kan Ethereum, sannan kuma yana kan network ɗinsa ta kansa. Kun ga yana da blockchain ɗin shi ta kansa kenan. To yanzu abin da zaka fara yi, sai ka ƙara komawa nan gurin da aka saka info. Idan ka taɓa gurin da aka saka info ɗin nan, shi kuma anan zaka ga Telegram ɗin coin ɗin. Kaga ga Telegram ɗin shi, ga Twitter shi. To shikenan, sai ka shiga Twitter shi. Kun ga dai mun kalli Twitter wancan, I think ko eh, mun kalli Twitter shi, 93,000, posting 10. Yauwa, eh, follower 93,000, sannan posting 10 aka yi, sannan 2022 aka kirkiri project din. So kun kalla, kun ga wannan, kun ga akwai dan different, kun ga babu wancan ganyen a wannan, a wancan. Sannan idan kuka duba wannan, tun 2020 aka kirkire shi. Sannan kuma ku duba followers mutum 184,000. Sannan kun ga yana following din mutum 500. Kaga kenan yanzu wancan wani project ne daban, kaga wannan Matic din daban shi ma. Sannan ku duba yawan posting din shi. Kaga wannan ba sai an gaya maka ba, kun gane ai. So yanzu kana gani wannan kai verify din Twitter nan ba waccar bane. Sannan ka koma Telegram din, ita ma ga ta nan, eh, ga ta nan daga ƙasa. Sai ka taba. In ka taba, zai kai kan Telegram din shi ma, dan ka fahimci shi wannan project din ne da ake magana ko kuma ba shi bane. So ku dan tsaya, kun kalli. So kun ga Telegram din su, Telegram din su gaba ɗaya mutum 27,000 ne da 800. So bari mu gwada joining, za su bar mu. Sannan ku duba yadda ake conversation a ciki. Ku duba, bari in ɗan yi muku scrolling. So gashi nan, kun ga nan gurin su da kansu suke warning. Kun ga abin da suka ce: "Attention, attention, Metis has no airdrop. Please block and report any scam airdrop bots." Suka ce duk wani bot da aka yi shi da sunan wannan project din yake wani abun, so kai blocking din shi, sannan kai reporting din shi. "We have identified several fake Twitter account engaging in," kun gane ai. So gashi nan, "phishing activities under official Matic tweets, be aware of scam." So kaga sun fitar da kansu, suna warning din mutane, sun ce sun kalli Twitter account daban-daban wanda suke masu sunan project ɗinsu. So kaga a nan gurin kaɗai ba sai na ƙara maka bayani ba, kaga yadda mutane suke bayani, suke ta bayani. Kuma yanzu za mu dawo mu yi comment, za ka kalli nan gurin ba mu da wani dokan wai sai bayan mintuna kaɗan, bayan mun yi comment, all of you, kun gani. So bari mu comment. So kun ga comment ɗinmu nan. So ga comment ɗinmu ya hau. Kun ga babu wani wanda ya goge mana comment ɗinmu, babu wani kalma da aka ce kar a faɗa a group ɗin nan. Kaga wannan ba sai an gaya maka ba. So sannan kaga Telegram ma ya bambanta, followers daban da wancan. So kuma gashi sun zo sun yi warning ɗin su ba sa airdrop. So haka ake dubawa. Idan project aka ce maka ai yana pre-sale ne kuma yana airdrop, to sai ka nemi inda project ɗin ake pre-sale ɗin nashi. In ka je ka duba masu pre-sale ɗin, sai ka hau Telegram ɗin shi, ka bincika Twitter shi, kaga inda suka sa magana suna airdrop. Kun gane ai. Yanzu ka gana anan ina iya tambaya, inda misali da na shigo ɗin nan, inda misali da na shigo ban kalli maganar airdrop ɗin can ba, ina iya yin comment. Kun gane ai. Ina iya yin comment in tambaya, in tambayi cikin team, cikin wannan group din wanda na comment yanzu, ina iya musu tambaya in ce ana airdrop a project ɗin nan kuwa? Da Turanci za ga wani ya amsa mun, yes ana yi, ko kuma a'a ba a yi, scammer ne. So wannan shine ƙaramin hanyoyi da zaka bi wajen bincikar irin wayannan airdrop din. Idan kuma aka ce maka project ɗin nan ana nan yanzu ana presale din shi, ko kuma an yi presale din shi an gama, to ka tambaya a ina aka yi presale din. Duk wanda ya ce ma an yi presale an gama, yanzu airdrop suke, to ka tambaya ina aka yi presale din. Idan an ce maka, ko kuma ka karɓi contract address din coin. Idan ka karɓi contract address Contract address ma ana iya baka na fake ɗin, kuma ka je ka duba Twitter ka ga waye waye suna presale. So da haka tambaya, ina aka yi wannan abin din? So idan misali ya ce maka a PinkSale aka yi, sai ka je ka cikin PinkSale naka, sai kai searching. Misali, sai ka zo cikin PinkSale, sai ka rubuta pinksale.com. So ga ta nan, sai ka shiga. Bayan ka shiga cikin PinkSale, akwai gurin da zaka danna searching, zaka kalli end date da kuma upcoming da kuma live wanda ake yin su. A nan gurin sai kai searching din sunan coin din. Misali, in ka shiga PinkSale, in ka zo wannan dashboard ɗin nata, in ka taba nan gurin, zaka zo nan gurin da aka saka launchpad. Ina gurin yake? So gashi nan. Idan ka taba, sorry, abu yana da misbehave. So idan ka duba daga saman nan, gashi nan asa launchpad. Sai ka zo nan gurin launchpad list, sai ka taba. Gashi nan. Idan ka taba, zai buɗe maka launchpad list. So idan ya buɗe maka, gashi nan launchpad list, gashi nan. To da ka iya filter da sunan coin, kun gane ai. So anan za ga upcoming da kuma gashi nan wanda suke yi live da kuma wanda suka yi ended, duk zaka gani a gurin, kun gane ai. Zaka iya gani a gurin. So kana zuwa sai ka rubuta wannan sunan coin din da ya ce maka an yi presale din shi a PinkSale. So kana rubutawa, zaka kalli project din da komai da komai. Idan ka kalli project, ka kalli a Twitter shi ya posting din, ya yi presale ya gama, sannan yana airdrop. Ka je Telegram din shi ma, yes, ya ce yana airdrop, is fine. Sai ka je ka karɓi airdrop din, kun gane ai. Sannan ka duba idan project din da aka ce maka yayi presale ya gama, yana airdrop, idan ka ji sunan project din babban project ne, sai ka zo na nan kuma sai ka kalli wani ƙaramin jinjirin project ne, bai da wani follower, bai da abu nan sosai. So daga nan ma za ka watsa da al'amuran su. So akwai hanya step step da ake bincika irin wannan hanyoyin. So insha Allah idan mun samu lokaci, ko a TikTok, zan dinga muku irin wayannan short bidiyoyi haka, yanda ake participating ko kuma da dan bincika irin wayannan abubuwa. Mutum yana bincika su a hankali insha Allah. Allah ya samu dace.